بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Lahadi, 25 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1436, daidai da 11 ga watan Julai shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda na Fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda muke bayani dangane da wannan littafi, abin da ya kunsa shine an karar da al'umma da kuma shiryar da su akan cewa wannan tafarki na salafiyanci to a tafarki ne wanda ake yin shi a bisa tsari da kuma saiti. Bayan da za a yi a ce kana kan wannan tafarki ya zama abin da ya maka daɗi a rai da sunan addini shi za ka ɗauko ka ce za ka yi, ba zai yiwu ba. Sai abin da ya zo a cikin Alkur'ani da sunna a bisa fahimtar Annabi da sahabbai kaɗai. Saɓanin wannan kuma ba zai taɓa zama addini ba, kuma kowa ya kawo abin fa kowa yi. Shi sa jama'a ku san haka. Muna tafi kar wani ya ɗauko al'adansu ya zo mana da ai an saba kaza ko ana yin kaza, ba ruwanmu da wannan. Hatta yadda za mu gudanar da mu'amala tsakaninmu, to a bisa wannan tafarkin sai an gaya maka ya za a yi. In fa ya kai ga Annabi ya zo yana mutane magana da cewa mai imani yana nisantan yin ƙarya hatta a cikin barkwanci. Kun san barkwanci ko? Irin wasan Kanawa da zage-zage. Kun gane wasan Fulani da bare-bare, Katsinawa da Gobarawa da sauransu. Sai ka nisanci ƙarya hatta irin wannan barkwanci da ake, inda ke mai imani ne. Tun a irin wannan wasannin da ake na al'ada, Annabi yana da ta cewa don Allah jama'a, a mu'amalan mu tsakanin ni da kai da ke da su da waye, nan ne Annabi bai da cewa. Ya Annabi ya zauna ya mu'amalanci kafiran Makka, ya yi mu'amalanci Yahudawa da nasaran Madina da munafukan da ke mai zagon ƙasa, ya Annabi ya mu'amalanci mutanen da yake yaƙansu kuma suke yaƙan shi, da ya kama bursunoni a hannunsu, ya manzan Allah ya mu'amalanci waɗannan bursunonin? Ya Annabi ya zamantakewan aure da shi da iyalan shi, ya sahabbai suka zauna da nasu iyalan? To wannan sai an gaya maka yaki a bisa tsari na sunna, a bisa fahimtar Annabi da sahabbai. Babu ta yanda za a baka ka riƙa rayuwa da ka, don duk abin da ke haifar mana da matsala kuma muke zama cikin matsalan har yau mun kasa fita daga cikinta, wallahi mun aje addini ne muka ɗauko al'ada da tunaninmu kawai muka zuba, muka ce wai a haka za mu rayu. Ni ko zan ga yadda za a rayu a haka. An gane wannan da kyau? Shi yasa kowa ya natsu ya san cewa addini yanzu za a yi. Allah ya tsare mana imaninmu. To a jiya in ba manta ba, Malam yana mana magana cikin wannan muqaddima inda ya ɗauko zance daga Malik Abdulaziz bin Abdulrahman Ali Saud, yake tabbatar da cewa ita ƙasan Saudiya ƙasa ne wacce ake gudanar da al'amuranta kaf a bisa tafarkin Ahlus Sunna wal Jama'a ala manhaji salafil umma. Haka ya faɗi ko? Wa qala fi khitabi nafsihi, har ila yau a cikin wancan jawabin dai Sarki Abdulmalik yake cewa ya ƙoluna innana wahabiyya, suna cewa wai mu wahabiyawa ne. Kun gano wannan da kyau ko? Su wane ne suke zargin cewa su Sarki Abdulmalik Ali Su'ud cewa wai su wahabiyawa ne?
Sufaye da sauran batattu 'yan bida'a ba su ba ne? Sai mala ya ce wal haƙiƙa annana salafiyuna, haƙiƙanin gaskiya mu salafawa ne, mu ba wahabiyawa ba ne. Me yake nufi? Ba muna bin Muhammad dan Abdulwahabi ba ne, da mu da shi duk manhajin mu ɗaya ne. Mu ba irinsu ba ne, kamar yadda su waɗannan sufaye suke bauta masu Tijjani, su Inyas da sauransu. Mu kuma shi Muhammad dan Abdulwahab da su Ibn Taimiyya da su Abubakar Gumi da su Albani da duk sauran waɗannan malaman sunna, to mu gaba ɗayan mu fasinjojin manzon Allah ne ba. Kawai su suna nuna mana ne yadda za mu bi Alkur'ani da hadisi a bisa fahimtar annabi da sahabbai. Mu ba su muke bi ba. Shi yasa kuke ganin za su yi fatawa sai ga fatawar mu ta saba ma nasu kawai. Kun gano wannan da kyau ku? Inda ko su muke bi, ba ta yanda za a yi su fatawa ma'ajana su mu zo da wata fatawan da take ta saba da nasu kuma mai dalili nasu ta zama kuskure. Ana gane wannan da kyau ku? Allah ya sa mu dace. Shi yasa hatta waɗanda ke cewa su 'yan salafiya ne, sai fa mu gyara masu zama. Domin yan sai ka zo da hadisi sai a ce ai malam wani shi bai haka ya ba da fatawa ba. Wani ai dan dariƙa ne, ba dan salafiya ba, dan dariƙa ne. Ana ce maka annabi ya ce, kana cewa malam wani wa ba ka yi ba da fatawa ba. Kai arnan ina ne? Ana ce ma annabi ya ce. Mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bainar rasuli wa bainar ra'ayi faqihi. Annabin ya ce ka ce wani ya ce. Haka Abdullahi dan Abbas yake cewa kwaron kwatsa za ta zubo fa, ma'ana Allah zai yi ruwan wuta daga sama. Ana cewa Allah ya ce, annabi ya ce, wai kai kana cewa Abubakar da Umar sun ce. Haka waɗannan waɗanda suke bin manhajin salafiyanci na ƙarya, wai sai mu ce masu wai Allah ya ce, wai sai su ce wai malam ya ce. A ce masu manzan Allah ya ce, wai sai su ce malam ya ce. In ka ce dan me, wai sai su ce a wai yanzu ba za a magana ba, za a aiki da magana don Allah. Wannan me bambanci da sufayen da muka yi watsi da su? Kawai abin da na fahimta, mutane ne ba su da jarunta, ba mazaje ba ne wajen iya binciko dalili a cikin Kur'ani da hadisi a bisa fahimta annabi da sahabbai. Suka rasa yanda za su yi, kuma lalle sai an tafi da su a cikin manhajin domin akwai ɗan abun masarufi da ake samu. Ni ko abin da na fahimta, wallahi al'azim, abin da na fahimta kenan. To ko ana son a ci gaba da riƙe mutane, to sai a riƙe cewa malam ya ce, ba za a je a bincike ba. Allah ba ya aiko malam ba ne. Shi ma malam yara yana faɗa da a riƙa cewa malam wane ya ce haka, amma ya kuma za a komo ana faɗa da annabi ya ce da sunan shi? Ba abin da yake ta magana ba kenan a lokacin da aka zo da bautan gunki a hubbaran Shehu. Bautan gunki man, ana ɗawafi a kabarin Shehu, wannan ba daidai ba ne. Ya ce abin takaici, sun bar abin da Shehu ya zo da shi, sun kama abin da suke so. Ba abin da malam ya kanta da mu ba kenan. Amma yau sai ka ce mutum Allah ya ce, annabi ya ce, sai ce ba haka malam ya ce ba. To shi za mu ce kun salafiyan alal jadda, koma kan hanya. An zaki layi tintin tintin. Shi sa za ka ga muna ta karo da su. Ana gane wannan da kyau ko? Za a ta karo kuma ba za a daina wannan karon ba. Cin da dai ba za su bayyana mutane sun fita ba, mu ko ba za mu anshe su ba, dole sai sun canza. An gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala yake cewa muhafazuna ala dinina, mu 'yan salafiya ne wanda muke tsaye tsayin daka wajen kiyaye tsarin addininmu kamar yadda annabi ya bar mu. Mala ya ce wa nattabi'a kitaballahi wa sunnata rasulihi, kuma mu ɗin nan wa nattabi'u kitaballah, muna bin littafin Allah ne sau da ƙafa, kuma muna bin sunnan annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Walaysa bainana wa bainal muslimina illa kitaballahi wa sunnata rasulihi. Ba abin da ke tsakaninmu da musulmi sai me? Littafin Allah. Duk wani musulmi ma wanda yake bi, amma bambancin mu da su shine mu ba mu yadda wani ya zo da fahimta cikin Alkur'ani da hadisi ba sai fahimtan annabi da sahabbai. Kaji matsalan mu, saboda annabi dai shi aka saukar ma wannan littafi, kuma sahabbai ne almajiran shi, wanda ba wanda ya san littafin sai su. Sanda suke nan ne Kur'anin ke sauka ai, kuma abin da ba su gane ba annabi suke ma tambaya masa bayani. Za su yi aiki, annabi na gani yana gyara musu.
A san da wahayi ke sauka, in ma sun yi aikin a bayan idan annabi, Qur'ani zai sauka ya magana. Ina mutumin nan da yake cin abinci a ɗaki? Kun gane? Ya ɗauko igiyoyi guda biyu yana dubawa. Ina mutumin da zai je ya sadu da matan shi da Ramadan kafin a halatta cikin dare? Duk Qur'ani ya magana waɗannan abubuwan. Haka? To dan menene su da suke aiki Allah maɗaukin sarki ke kallon aikin yake cewa yayi, ba za mu yadda mu bi nasu aikin ba, mu fahimta irin fahimtansu, bayan Allah ya kalli fahimtar nasu ya ce ya daidai? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. Malai ya ɗauko wannan a cikin littafin Al-Mushaf wa Saif, Ƙur'ani da takobi. An maka wa'azi kaji shikenan, in ka ƙi kuma to ka san sauran. A lamba na 135 da kuma lamba na 136. Malai ce mamlaka, ita Mamlakatul Arabiyyati Saudiya qamat alal islam haq. Wannan ƙasa na Saudiya tana tsaye akan musulunci ne na gaskiya. Almabaniyi ala kitabillahi wa sunnati rasulihi. Musuluncin da aka gina shi a bisa littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wafqa fahami salafil umma, daidai da fahimtan magabata na ƙwarai na wannan al'umma. Ƙasan Saudiya haka take gudana. Kun gano wannan da kyau ko? Sai ɗan abin da ba a rasa ba na kurakurai da ɗan adam zai iya yi, cin da dai ba ma'asumai ba ne kuma ba wai ana masu wahayi ba ne. Sai dai abin da suka fahimta ne daga magabata na ƙwarai suke gudanuwa a kan shi. Ana iya samun 'yan kurakurai wanda za su yi dangane da diplomasiya na yau da kullum a duniyance. An gane wannan da kyau ko? Wanda mai yiwa malaman suna nuna masu ba haka ba ne. To amma yanayi na zamantakewa na duniya sai hukunta su yi wani abin da ba cikin addini yake ba. Wani abu ne na mu'amalansu can na yau da kullum wanda za a iya tadda sun yi kuskure. Ana fahimtar wannan? Kalli yadda suke yanke hukunci da Alkur'ani, duk wanda ya ba daidai ba a yanke mai hukuncin kisa, a yanke hannu, a jefe mazinaci, a jefe mai luwaɗi, ai kaza, ai kaza. Duk duniya ba inda ake wannan sai Saudiya ba. Ko Iran ba yi, ƙarya suke. Duk duniya ba inda ake yi. In kuma akwai, ka ce a nuna maka Iran ina ka yi. In ba ka je Iran ko, na rantse da Allah ɗauka za ka yi a Isra'ila kake. Don duk wannan hijabin da ka ga 'yan shi a Najeriya na sa ku, ba sa shi a Iran. Wallahi ba sa. 'Yan iska ne fa, matansu da mazansu. Kwanan nan abokina ya dawo daga Iran. Na ce, kaga hijabai? Ya ce a ina? Ya ce a Tehran ya zauna. Ya ce to kila a ƙauye suke sawa. Ya ce wallahi jin suke sa mazansu da matansu su zanzare. Mai addini ne za ta kawo kallabi ta ɗan ɗaura kanta haka. In kaga za ta nemo hijabi ta sa, kila shugaban addini yana da jawabi ne za a kira su. Kawai za ta ɗan bulalo shi kawai ta taho. To dan me za ta sa hijabi? Bayan an jima mai mata wa'azi ma ya ce ta ɗan zo za a yi mutu'a. Kun gano wannan da kyau ko? A to, ana yi ko ba yi? Kowa na yi, matan kowa ma na yi. Tsiyansu kawai suke shukawa a garin. Za mu zo mu yi wannan had isti'aratul furuj, za mu yi bayani. Kana da mata, yana da mata, to sai ka ba shi aron naka kwana 3, an sana shi aron kwana 3. Kun gano wannan da kyau ko? Akwai modernizing ɗin kwartanci a ciki, wanda in mutum zai yi tafiya zai iya zuwa samu abokin shi, da Allah ka riƙa zuwa kana taya wancan hira. Wallahi mala, ka riƙa zuwa kana taya hira sosai kuwa. Shi za ke ganin matasa ƙauyawa da suna zuwa nan Sabon Gari suna iskanci, ana bin su da gudu, ana caga 'yan banza. Yau sai ga abin ya zo a cikin addini, kawai sai suka shige. Kamar 'yan mandiri ne da suna zuwa Sabon Gari disco, yau sai aka ce gashi a masallaci. To, wai waɗannan ne masu addini, waɗannan shegu. Ana shegantaka iri-iri jama'a. Wai wannan ne addini, wannan. Kai jama'a, Allah kai mana tufafin rufin asiri, Allah shi kyauta. To shine sai Malam yake cewa su suna bi ne wifka a fahimi salafil umma. Malam ce wa qad tabaqat al-islam as-sahih al-ba'id an al-ifrat wa tafrit.
Ya ce a wannan ƙasa an ɗabbaka musulunci ingantacce wanda babu zaƙewa, babu bijirewa a ciki. Musulunci tsantsa kake gani, tsantsan musulunci. Ba wani abu da za a gani na ɗan Saudiya wanda zai ce wai yana kuka, yana ƙorafi, wai an zo mai da shi wanda bai dace ba. Wallahi babu. Komai za ka je ga an rayu cikin aminci. Shi yasa ɗan Najeriya in ya je duk sai ya kiɗi me yana ta shinkafa kaza. Eh, duk sanda aka ci abinci akwai lafiyayyen kaza a kai. Kowa zai iya siyan kaza, kwandala 2 ne, riyal 2 ne ko 3. Kowa zai iya, kowa. Irin yadda zaka je shagon cin abinci a sa maka tsokan nama biyu ko, wallahi a can kaza duka za a sa dukkanta kawai. In ka ce a ƙaro ma za a ƙaro, kana da kuɗin siye. Kowa zai iya siyan ruwan roba ɗin nan. Kowa shi yake sha a ƙasan, ba wannan ruwan leda kana sha, kana shan chemical, babu. Shin ami kuma irin ruwan da shugaban ƙasan ke sha, irin shi talakan ƙasan ke sha, iri ɗaya ne. Kuma ga nononsu asalin fresh suke sha, ba wannan da ake da waken soya ba. Kun gani? Kowa zai iya siye. Riyal 5 ne, kamar ka ce naira 5. Ya kai haka aka yi shan abinka hankali kwanci. Komi zai wahala ga ɗan Saudiya wai ya ci shinkafa ya gama, ba ya abarba da ɗan apple da ɗan lemu da ayaba da irin waɗannan abubuwan. Duk ga suna gaban shi kawai da hankalin shi kwanci, ga ɗan juice a gefe, ga madara, ga ruwa. Shi sai ga jikinsa yana yin kyau, hankalinsa yana kwanciya, ba su da wata matsala. Amma kai yanzu in ka tasa masara a gaba, a daidai da ku ne, ga demokaradiyya ga wahala, su kuma can ga Kur'ani da hadisi ga daɗi. Yana ɗan Najeriya yana zuwa kwana 2 kawai sai tsure da zawo, ya ta shan filajin, ya ki tsayawa a ce lafiya, kaza yake ce bai saba gani ba. Shi daga bana sai baɗi suke haɗuwa in sallah ta yi. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce waliza, to da wannan ne ittasamat siyasiyatuha bil hikmatu wal adl. Da wannan ne ake kiran tsarin gudanar da gwamnati da ake a Saudiya da cewa gwamnati ne na hikima da kuma adalci. Wata samuh, da kuma yafiya ma'al mazahib al fiqhiyya al mu'tabara, kuma suna bibiyan dukkanin mazhabobi wanda shari'a ta yarda da shi, banda mazhabobi na batattu waɗanda suka ɗauko suke gina rayuwa a bisa son zuciya. Kun gano wannan da kyau ko? Suna bin komi a bisa tsari, ba sun kale ma tsari ƙwaya ɗaya ba ne. Kana za ka zo ka ce Hanabila suke ko, an ji ba za ka gansu da wani abun kuma. Su salafawa ne, ba mashirmanta ba ne. Yanzu misali ɗan Saudiya ko inda matsala zai kama shi a ce ya bige wani zai kafara, gwamnati za ta biya mashi. Kuma yanzu a ƙasar Saudiya an ka sake ka hau mashin ko kai haɗari ka mutu, to kai kashe kanka, nisfu diya za a biya. Ana ganin ka da mashin, dama malamai za su fara karanta maka wala tulqu bi aidikum ila tahaluka. Wallahi malam, a ga malami ya hawo keke ko ya hau mashin, ai za a haɗa malaman jihan gaba ɗaya zai mai nasiha ne ya zubar da mutuncin shi. Malami ya hau mashin a Saudiya ai daidai ne da ya ƙugun karuwa. Kaga dai ana ga liman ya tallabo karuwa mugu abu ne ko? To wala haka malami ya hau keke ko ya hau mashin, ai ya gama zubar da mutuncin shi. Motoci malaman suke hawa irin motocin da shugaban ƙasan ku ke hawa. A mutunci, sau da addini ake yi, musulunci ake. Kai ka je ka ga yadda suke gyara wajajen ibada, kai ka je ka gani. Wannan ina gaya muku wutan da ake sha tsakanin haramin Makka da Madina kaɗai an kawo ta Najeriya ta ishe mu. Megawatt nawa ne ake da su a Najeriya? Ka binciki megawatt nawa ne a haramin Makka da Madina kaɗai. Kuma duk tsiyanka ba ka sai ga gulab ya mutu ba, duk tsiyanka ba wa ɗauke wuta ba. Gulab wai ya mutu a Saudiya, ya za ya mutu to? Suna bin Allah. Yana mutuwa akwai wanda zai zo yanzu yanzu ne canza shi. Wallahi yanzu yanzu nan. A can ne fa na ga wai kwai ne za mu siya a soya mana, wai kwai sai da aka buga mashi lokacin lalacewa. Wai wannan kwan da muke ci Eh, wai kaza tana da expiring date a jikinta, kaza. Na je na ga an tara su gaba ɗaya, wai ana jira ana ba su abinci ne wasu gaji su mutu. Na ce a to a ba mutane su ma, wai ai wallahi wai sun lalace, sun tashi aiki da ransa fa. Ya in ba garin su annabi ba, ina yake wannan aiki? Wallahi ma an tara sai abinci ake ba su. Don ta mutu kawai sai a ɗauke ta a ji abin ne. Kin ba za a ci wannan ba don kar mutum ya ci ya haɗa matsala. Irin waɗannan kajin ne tukari ai suke zuwa ake saida musu. In ka san duk inda ɗan Najeriya ya shiga sai ya nuna rashin gaskiya. Zai je a kwaso sai a siyar masu. To za ga ana biyowa da gudu 'yan sanda suna kamawa domin wai ana saida ma alhazai abin da zai kashe su. Duk shi muke ci, gashi na ba mu mutu ba. Wala ɗan Saudiya ba zai ci wannan abin ba. Ɗan Saudiya ya ci, ya yi hauka ne? Ai yana ci wallahi zai kai kanshi asibiti a duba shi. Ka je ka ga da Annabi Ibrahim ya magarin addu'a ya ce warzuquhum min thamarati, wallahi al'adin ba sa noma waɗannan abubuwan, amma ka je duk inda aka noma wanda ya fi kowanne kyau can ake zuwa sai da shi. Na sha baku wannan labarin ran da na fara zuwa Saudiya fa, da na ga lemu da ayaba, wallahi na ɗauka irin na wasan yaran nan ne na roba. Na gansu batsa batsan ce to su mutanen nan duk yaran suke sai waɗannan abubuwan. Na wuce na dawo, raina na so, amma na san ba haka na mu yake ba. Can na ga wani ya siya ya ɓare ya ce a'a. Na siya na ɓare na ce ayaba ne fa. Ka gani? Bin Allah kenan wallahi. Mu ma in muka ba Allah madaukin sarki zai mana haka. Kalli komi muna noma a ƙasar nan, amma komi cikin wahala muke yi. Duk wani abu mai daɗi a ƙasar nan yanzu ya komo mara daɗi. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu dai ka jibi gwaiba, irin garɗin da gwaiba take da shi a da irin shi take da shi yanzu. Kalli mangwaro, maka ga mangwaro kaman kan mutum, amma kana sha ba mai ba da takam. Da ka je ka samu yar gawasa lokacin ana bin Allah alherin na nan, irin su soto, irin su kan biri, irin su binta siga, irin su ɗan Kamaru. Eh, ko ba su ba ne? Amma yanzu suna nan ne? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Kai dai a bar tono tone kawai. To sai mala ya ce wa bina'an ala haza, to gini kan wannan, fa inna tullabu kulliyati shari'a fil mamlaka yudarrisuna fiqh al-a'immatil arba'a. Mala ya ce in ka je ka samu ɗalibai waɗanda suke koyan shari'a a Saudiya, a kulliya ta shari'a, faculty of law, to za ga suna koyan fiqihu ne na dukkanin waɗannan a'imma guda huɗu, Abi Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad. La siyama fil jami'atil islamiyya bil Madina, musamman ma ɗaliban da ke faculty of law a jami'ar musulunci da ke Madina. Li'anna al-khilaf bayna hadha al-mazahib laysa fil aqida, saboda saɓanin da ke cikin waɗannan mazhabobin ko ba saɓani ne na aqida ba. Kun gano wannan? To bari in tsaya muku bayani. Duk wanda kuke tafiya tare da su ko kaga kun samu matsala kun daina sallah tare ko, saɓani ne na aƙida. Saɓani na fiƙi bai sa a daina me bin sallah, amma saɓani ne na aƙida. Ba aƙidan mu ɗaya ba ne kwata-kwata. Duk wanda ya daina bin ka sallah ya janye ko ya kafirta ka ne, ar ne yake ganin ka, ko ya ce ba haka ba ne, ƙarya ne. Shi yasa lokacin da aka fara da'awan izala, da izala ta janye daga masallatan sufaye, tana kallon sufaye arna ne. Wannan shine maganan gaskiya, kakka raba ɗaya biyu. Amma da muka zo muka ce mu muna fahimtan abin mazhabin magabata ne a yi salafiyanci, mun daina bin yan izala sallah ne? Mu mun san aƙidan mu ɗaya da su. Matsalan da muke fuskanta kawai wajen ɗabbaka manhajin ne. Mu da su manhajin mu ɗaya shine bin Alkur'ani da hadisi a bisa fahimtar annabi da sahabbai. Wasu daga ciki 'yan tsiraru to su ne suke ganin a'a, abu Qur'ani da hadisi amma a bisa fahimtar malaman ƙarshe.
Kun gano wannan? To shi yasa duk wanda ya wuce gaba, in dai dan izala ne, za mu bi sallah, in ya yanka za mu ci, in ya ba da aure za mu karɓa, duk abin da ya za mu yi, shugabanninmu ne. Jama'ar annabi, kuna gano wannan da kyau ko? Amma waɗannan abubuwan da na faɗa, za ka je wajen wani sufi ka ansa daga hannun shi, ko wajen wani ɗan shi'a, don kuna tafiya da su wanda suke da'awan salafiyanci, wa kawai mutum sai ya koma gefe wai ya ce wai yayi masallaci sa kafirta ka yi. To sai ka tsaya ka fahimci wata aƙida yake a kai, domin yadda khawarijancin nan ke ci kamar wutan daji, to sai mutum ya yi taka tsantsan. Ina ga mu gaskiya, don wannan ɗabi'a ne tamaman na khawarij. Allah shi kyauta. Shi yasa malam abin da yasa na tsane maka wannan maganan ƙarƙashin maganan shi ne, ya ce domin saɓanin da ke cikinsa saɓani ne na me? Na furu'a, ba saɓani ne na aƙida ba. Wa inna ma fil furu al fiqhiyya, saɓanin kawai na fiqhu ne, ba saɓanin aƙida ba ne, saɓanin fiqhu ne. Shi yasa ba ka ganin rigima tsakaninsu. Kun san lokacin da aka yi yaƙi tsakanin su Aliyu da su Mu'awiya? Kun san lokacin? Ba wanda ya raba masallaci su Yusufa. Ana yaƙin, wani lokaci a ƙofar masallacin ma zai rincaɓe a gama bugawa. Idan yaƙin ya yi tsawo har zuwa lokacin sallar la'asar, ladan na fara kiran sallah, sai kuma ka daina saran ɗan uwanka, sai ka ɗauki buta ku je ku yi alula tare, a zo masallaci a daidaita sahu, ko ɗaya daga cikinsu ya wuce ɗaya ta da sallah, a gama sallah kila daga cikin masallaci a ci gaba da kafsawa. In kuma lokacin sallah ya ci gaba har suka gama ba su raba masallaci ba. Shi kan shi yaƙin ma ana yin shi a bisa salafiyanci ne. Shi yasa Allah ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, duk ya kira su mu'mini. Shi yasa dole ne ku san me ake ce ma manhaji. Za ku yi mamaki, mu kabilanci kai tarafa da zanen fuska da wai unguwa ɗaya ko layi ɗaya ko waye ɗaya ko bai sa ka kauce mu gaskiya ba, mu ce wa abin da kake daidai ne wai don mu lallashe ka. Kar Allah ya sa ka bi gaskiya, kar Allah ya sa ka bi. Dole a tsaya ga mutane daidai fa. Amma da wannan munamuna da wannan cuwa-cuwa da wannan kin Allah da ake yi, shi ba ke haifar da wannan bala'in. Annabi ya ce ne yana daga cikin ashiratus sa'a yawaita masallatai waje ɗaya. An bar wannan ko ba faɗi ba? Kawai mutane za suna ɓata ma kansu lokaci. Na sha faɗa ya fi shekara 15 da ya wuce, na ce duk abin da kaga ya zama alama daga cikin alamun tashin alkiyama, to wannan abin sharri ne, ba alheri a cikin sharri ne. Yasa yawaita masallatan nan da ake gaba ɗaya sharri ne. In za ka iya gane inda ya zama usisa ala taqwa min awwal yawmin, nan kaɗai za ka yi sallah. In ko ka yi sallah ɗaya daga cikin masallatan nan da ake na zamani, ka yi sallah a masjidi darar kuwa, wallahi al'adin baka da sallah. Idan na ɓata ma kanka lokaci, wai wani ya ɓata man rai, bari in je ni ma in ɓata mashi, ko zan je in yi sallah da wuri, ko kaza ko kaza, ka ɓata ma kanka lokaci ne. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. Kuma ita sallah sanda ka balaga Allah ya irga maka adadin wanda za ka yi. Ka san wannan, wallahi in ka je ba biyu ko to wuta. Dan lissafin da za a yi, za a lissafa ne da adadin wanda ka yi, sai a ga gibi. Ka da abin da aka cike ne? Za ka dawo duniya ne ka cika su? Da za ka cika? In ka ga za a ɗibi na filfili a cika ku, to ka yi duka ne. Sai aka samu 'yan matsaloli da baka cike ba, to sai na filfili su cike su. Amma aka ga gibi ba na kwana 5, ka shiga cikin fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'us sala wattaba'u shahawat fa sawfa yalqauna. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. Za mu tashi a maganan Abdulmalik Al-Malik Abdulaziz a wani sabon jawabi da za mu zo za mu ji daga gare shi, domin mu ƙara tabbatar da cewa wannan manhaji na salafiyanci manhaji ne da aka ɗabbaƙa shi a ƙasar Saudiya baki ɗaya da kuma wasu sassanni na duniya har zuwa gare mu nan da izinin Allah. Anan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.